Wannan abincin safen da ka tsallake baka ci ba, akwai bayani a kansa. Bincike ya nuna cewa mutane da dama, musamman matasa, ba sa ɗaukar karin kumallo da muhimmanci. A cewar Dr. Farida Sahabi, karin kumallo shine abincin da ya fi kowanne muhimmanci a rana. Domin kuwa cin abinci mai kyau da safe na nufin ƙwaƙwalwarka ta samu isassun sinadarai domin gudanar da ayyukan yau da kullum. Hakan yana taimakawa wajen ƙara kuzari, ƙarfafa garkuwar jiki da kuma inganta lafiyar jiki gabaki ɗaya. Saboda sukarin jini ya fi aiki ne tsakanin ƙarfe 6 na safe zuwa 10 na safe, lokacin da tsarin yadda jiki ke sarrafa abinci da kuzari yake aiki sosai. Rashin yin karin kumallo kuwa na iya rage aikin ƙwaƙwalwa, musamman ta fannin tunani da mayar da hankali. Bincike ya nuna cewa mutanen da suke yin karin kumallo suna da mayar da hankali da tunani cikin sauri, yayin da waɗanda ba sa cin sa na iya fuskantar gajiya da rashin mayar da hankali, kamar yadda yake a cikin shirin lafiya na Cogni Action Project Nutrients na shekara ta 2020. Likitoci sun ba da shawarar yin karin kumallo awa 1 zuwa awa 2 bayan an farka daga bacci domin amfani da lokacin da tsarin aikin jikin ɗan adam yake cikin kyakkyawan yanayi. Amma ku kuna mayar da hankali wajen yin karin kumallo kuwa? Ko kuwa dai akwai buƙatar yin amfani da shawarar likitoci? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.